Sai babi na 14, du'a'u dukhulil masjid, addu'ar shiga masallaci. Idan za a shiga masallaci ma a ka'ida sai an yi addu'a. Wannan da muka karanta ta zuwa masallaci ne, kada kan hanya da kafa ne kana tafiya, kada in a mota ne kana yi, in an goye ka a babur ne kana karanta. In ka zo shiga masallacin kuma sai ka karanta wannan addu'a. Bismillah, ustaz, ikra.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Eh, wannan ta isa, sai an gama. Na'am.
أعوذ بالله العظيم.
أعوذ بالله العظيم.
وبوجهه الكريم.
وبوجهه الكريم.
وسلطانه القديم.
وسلطانه القديم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم. Du'a'u dukhulil masjid, addu'ar shiga masallaci. Al-masjid, masallaci, daga kalmar sajada ne, sanya goshi a ƙasa. Masjid kaman sanya goshi, kaga masjid ala wadani maf'il. In ka ce al-masajid, ala wadani al-mafa'il. Mafhum? Tayyib. Kalmar masjid ta zo a Qur'ani sau nawa? Masjid da almasajid da almasjidil haram. In ka tara dukkan kalmar masallaci ta zo a Ƙur'ani kai tsaye, banda baitullah, banda ishara zuwa ga ɗakin Allah, ita kalmar masjid ta zo aƙalla wurare guda 28 ne a Ƙur'ani. Wani wuri a matsayin mufradi almasjid, wani wuri a matsayin jam'i almasajid ko kuma masajid lillah. Mafhum? A wani wuri mufradi almasjidul haram. To kalmar da aka yi ishtiƙaƙi aka ciro ta daga kalma ta masallaci ya maimaitu sau 28 ne a cikin Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Na'am. Wannan hadisi shi kuma hadisi ne riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 366, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake ingantacce, a cewa idan mutum ya zo masallaci ana so ya karanta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim. Mutum ya karanta wannan addu'a. Asali hadisin na Anas bin Malik ne radiyallahu anhu. Nan malam ya kawo gajeransa da muka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 234, ya ce ka'ida hadisin yana da tsawo. Ya ce idan ka zo masallaci za ka shiga, sai ka shiga da kafar dama, sai ka karanta wannan addu'a ta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minash shaitanir rajim, sai ka shiga. In za ka fito ce, sai ka fita da kafar me hagu. A'udhu billahi al-azim, ina neman tsarin Allah al-azim, wanda yake mai girma. Al-azim suna ne na Allah, al-azim suna ne na Allah. Wa biwajhihi al-karim, da kuma fiska ta Allah ta'ala al-karim, mai daraja. Wasu kan fi kafsar wa biwajhihil karim da kuma ko yadda ta Allah. Amma ka'ida wa biwajhihi, sahabbai ba su yi wani fassara ba sabanin ma'anar abin da ayat take nufi, ma'anarsa a lugha. Kuma Ƙur'ani ya zo da wannan, kamar da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Suratul Rahman kenan ko? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 26 da ta 27. Na'am, kaga a nan ya kira kai tsaye tabarakasmu, cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, Allah ya kira. A ka'ida idan kalma ta zo a Qur'ani ko hadisi, abin da malamanmu suka karantar na ƙwarai shi da cewa baka tawili, matuƙar nasi bai tawili ba, sai ka ɗauki abin akan haƙiƙanin ma'anarsa. Don haka wa bi wajhil karim iya tabbatar da Allah ta'ala iya da fuska. Amma fuskar Allah irin tamu ne? A'a. Me dalili? Saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Min babil misal, gashi a cikin Suratul Shura ko ƙarshen aya ta 11.
Kaga anan Allah ya ce babu wani abun da ke kama da shi. Yaya fuskar Allah take? Wallahu alam, ba mu sani ba. Qur'ani dai ya faɗa Allah iya da shi, mun tabbatar. Ga misali a Suratul Rahman aya ta 27, hadisi ya faɗa, gashi a cikin Abu Dawud da hadisi 366, amma ba mu taba gani ba. Wajibi ne mu yi imani da gaibi, abin da aka gaya mana mu tsaya a wurin. Mafhum? Tayyib. Wa sultanihil qadim, da kuma sultan. Kalmar sultan ana fasara da kuma hujja ta Allah da ta ce qadim, da daddiya. Shi Allah tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe ba inda aka kure shi a hujja. Hujja ta Allah, wahayi na Allah, sako na Allah, gagara ba daune, ba a ganin bayansa. Mina shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda yake jefaffe, ko kuma ka ce al-matrud min rahmatillah, wanda yake korarre daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hadisi shaidan, manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗi wannan addu'a ya shiga masallaci, kana faɗa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, sai shaidan ya gaya sauran shaidanu ya ce hufiza sa'iru yawmihi. Wannan wanda ya wannan addu'a daga yanzu har ƙarshen wuninsa Allah an kare shi, ba za ku iya nasara a kansa ba, har ƙarshen wuni an kare shi. Kaga kenan ayyin addu'ar garaɓasa ce mai girma. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ta. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله.
Bismillah.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ana karawa da wannan riwaya da ya kawo, ƙarin riwaya ce ta Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, kana iya kara da wannan. Ya kawo hadisi din a addu'a, hadisi na 713 a littafinsa, da cewa bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah. Allahumma ftah li, ya Allah ka buɗe mini, abawaba rahmatika, ƙofofin rahamarka. Allah ta'ala ka buɗe mini ƙofofi na rahamarka. To wannan addu'a yana da muhimmanci a ƙara ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci? Awa ɗaya ta yi? Na? Minti 2? Eh, to awa ɗayan yayi kenan. Ina ga sai mu dakata a wurin. Insha Allah za mu tashi addu'a'ul khuruji minal masjid, addu'ar fita a masallaci. Insha Allah za mu tashi a kai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. A yi ƙoƙari waɗannan addu'o'i da muke yi, ina sa ustaz ya karanta ana biyawa don wanda ba su haddace ba su haddace. Ina son darasin ya zama kaman class ne, kaman aji ne, ba kawai ta'alim ba, kaman aji ne da ake karantarwa. Duk abin da muka karanta da ke bukatan haddacewa sai kowa ya je ya haddace. Sannan kuma duk mai zuwa karatu ya tabbatar ya haddace, don wata zan canki wani in ce tashi ka karanta kaza, kuma in zan yi cankan ta baya zan fara, kada wani ya ce zai koma baya, ta can ba zan canko wani. Daga naga kayi hamma sai in ce tashi ka karanta mana addu'a kaza. Buri na shine ran da muka kammala littafin nan ya zama ka kammala haddace addu'o'in da sanin ma'anarsu. Iya da matukar muhimmanci, shine fata na. Haddace shin bayi da wahala. Soki burutsu da aka haddace in an tara shi ya ninka wannan sau 100 baka sani ba. So bare wannan al'amura da ke ƙara kare mana imaninmu da addininmu da rayuwarmu, kuma ababe ne da suke sa kai nasara duniya da lahira. Kuma mun tabbatar ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai ga Allah. Shi yasa muke komawa gare shi, muke kaskantar da kai, muke addu'a, muke roƙonsa alherin duniya da lahira da cewa Allah ta'ala ya ba mu. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Kasar mu Najeriya, Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairi ya kuma kare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya kare mu. Karatu da muke Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.